Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Za mu yi magana akan a, wannan ita ce a a Hausa. To, wannan tana matsayin a a Hausa, amma a Turanci ba a take ba, tana matsayin e. Misali, idan muka zo muka ga baƙi da wasali haka, a Hausanmu za mu ce ba, amma a cikin Turanci wannan ba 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 ne. Ba ina maka maganan ba ba ba, ina magana akan wurare da yawa ba ba take nufi ba. Akwai wasu wuraren za ka je ka ga tana nufin ba, amma akwai wuraren da ba ta nufin ba, wanda zai zo da ruɗani babba misali idan ka zo karatu. Yanzu za mu fara nuna inda za ta zo a matsayin ba ba ɗin ba, kafin mu zo wasu wuraren da take nufin ba ɗin. Wuraren da ba za ta nufin ba ba shi ne inda aka zo aka samu baƙi wasalin A, ma'ana B da A, sannan a zo a samu S haka. Idan ka zo ka ga wannan wuri, abun da za ka lura abu biyu ne ko kuma in ce zuwa uku. Na farko, wane baƙaƙe ne aka yi da su wa'innan? Farko za ka lura da su, muna da baƙaƙe akwai B da S. Na biyu, wannan E da ke ƙarshen nan ka yadda shi, ba ya cikin lissafi. Na uku shi ne wannan A ɗin nan ka maida shi kaman A namu na Hausa, ma'ana idan muka ɗauko baƙin nan B ɗin nan muka zo muka sa a nan, sai muka ɗauko baƙin nan muka zo muka sa a nan S, to idan ka lura za mu ce wannan base. Ya gani, za ka ce base. Ma'ana A ɗin nan ya koma kamar E, S ɗin nan ya koma S nashi shi ba a samu matsala ba, haka kuma B ɗin nan yana matsayin B nashi. Sannan wannan E mun zo mun yadda shi, sai muka ce base. In har ka gane me na faɗa. Mu zo mu duba gaba mu gani. Idan ka zo ka samu baƙi, sai ka zo ka samu wasalin A ɗin, sai ka zo ka samu K, sai ka zo ka samu E. Ba na buƙatar in maka zane-zanen nan, ya kamata a ce ka karanta yanzu. Ta ya za ka karanta shi ko kuma ya za ka ce? Nan za ka ce bake. Bari mu yi maka zane-zanen mu gani. Wannan E ɗin muka ce za ka yadda shi, sai mu ɗauki B ɗin nan mu bar shi a yadda yake a matsayin B, mu ɗauko K ɗin nan a matsayin K, sannan mu ɗauko wannan A ɗin mu maida shi ya zama E. Ka ga a nan mun ƙare da bake. Me bake yake nufi in na fassara? Yana nufin gasa biredi. Misali in na ce bakery ina nufin gidan gasa biredi, ko kuma in ce gidan biredi shi ne bakery. Shi ya sa za ka ga a ledan biredi za ka ga an rubuta waye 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 bakery, ko a zo a sa maka suna kaza kaza a sa bakery, ma'ana gidan biredi. Wannan bake shi ne gasa biredi. Misali na kawo maka abun biredi na ce maka please bake this bread for me ko kuma bake this for me, ina nufin ka gasa min wannan. Wani irin gashi? Gashi na biredi. Ba wai zan ce to ba sai na yi dogon magana a kai ba. To yanzu mun gane yadda za a karanta B A K E. Bari mu ƙara ba da wani misalin kuma. Bari in ɗauko wannan M A K E. Wannan idan ka duba za ka ga shi ma in dai har ka iya gane ƙa'idojin da muka yi a baya, za ka zo ka karanta shi a matsayin make. Ba za ka zo ka ce ma ke kamar yadda idan da a ce Bahaushe ne ko kuma a ce karatun Hausa kake za ka karanta shi ba. Za mu ce make. Wannan shi ne in ce wasu daga cikin ƙa'idodin A. To yanzu in na bar ka a nan na ce yanzu assignment ka je ka gano yadda ake karanta wannan, ya kamata a ce ka gane. Ma'ana wannan na yi D A T E. Sannan na zo na ce ka karanta min wannan, ya kamata a ce ka gane yadda ake karanta shi. Sannan kuma na zo na ce ka karanta wannan don Allah, ya ake karanta shi?
Za ka ga cikin sauƙi za ka gane yadda ake karanta shi. Me ya sa? Shi ne ƙa'idojin da muka nunan nan. To, gargaɗi, ƙa'idojin nan ba wai dukkansu, ba dukkansu, ma'ana duk inda ka je suna aiki ba. Akwai inda in ka je in ka ga irin haka ɗin fa, komi komi ya zo yadda ake so, an samu baƙi wasalin A ko kuma wasalin A, an samu baƙi, an samu wasalin E, amma ba za ka ce mishi ko kuma ba za ka juya A ɗin nan ka mai da shi A namu a Hausa ba. Wane irin wurare ne? Shi ne kamar inda ka zo ka samu wani baƙi, ka samu wasali, sai ka zo ka samu R, sai ka samu E. Wannan ba za ka ce bear ba, tunda na zo na ce maka in ka zo ka samu misali baƙi, wasali, ka zo ka samu misali K, za ka ce bake. To wancan na saman nan ba za ka ce mishi bear ba. Meye dalili? Shi ne inda ka zo ka samu R, wannan ƙa'idan ba ta aiki. Meye wuri na gaba shi ne inda ba ta aiki shi ne in ka zo ka samu baƙi, wasali, sai ka zo ka samu wani baƙi, misali sai in ce sai ka samu L misali, sai ka zo ka samu, ko kuma misali bari mu sa N, mu ce ka zo ka samu N, sai ka zo ka samu D, ba za ka ce bend a nan ba. Me ya sa? D ɗin nan ne ya ɓata abun. Da a ce N ne a nan, da a ce E ne a nan, za mu ce ben, amma in mun sa D a can zai ɓaci. To, abin da za ka lura shi ne an samu baƙin nan cif, kowane irin baƙi ne babu damuwa, a samu wasalin nan A, sannan a samu baƙi na gaban nan kar ya zama R, kowane baƙi amma ban da R, sannan a zo a samu E a ƙarshe. Shi kenan, za ka kira wannan A ɗin nan a matsayin E, wancan E na ƙarshen nan kuma za ka yadda shi, wannan B ɗin nan ko kuma baƙin da yake nan, bari mu sa maka kwali haka, ma'ana ko ma mene ne ya zo ya shiga zai ƙirawu. Haka wannan shi ma ko mene ne ya zo ya shiga zai ƙirawu. Akwai kalamai sun fi 1000 waɗanda suke tafiya da irin wannan tsarin. Misali na baka kamar yadda muka yi a na saman nan a matsayin assignment, ka je ka nema. Sannan na ƙasa na misali haka na yi da F, yanzu zan iya yi da misali K, zan iya zuwa in sa L, in sa K shi ma duka a matsayin misali ne. Irin waɗannan kalamai ɗin sun fi 1000. Har yanzu ga ɗaya wanda ba ta ciki, shi ne ka zo ka samu K, oh sorry, C A F E, wannan za ka ce cafe, ba za ka ce kef ba, za ka ce cafe. Sannan muka ce K ɗin nan, wannan C ɗin nan ma ya zo a matsayin K, me ya faru? Mun yi darasi musamman akan inda K zai amsa sunan shi a matsayin misali, sorry, inda C zai amsa sunan shi a matsayin S, ko kuma inda C zai amsa sunan shi a matsayin K. Darasi na musamman muka yi, za ka iya zuwa ka duba. To, wannan shi ne a taƙaice. Na baka assignment a nan, sannan kuma ka je ka nemo aƙalla, bari mu ce assignment, aƙalla ka nemo kalamai guda 20 waɗanda suke da irin waɗannan tsari ɗin kuma za su ƙirawu yadda ake so. Ka tuna ban da mai R. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wani darasi na gaba.